Ba zan bar Kannywood ba, in ji Hadiza Kabara. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake sada da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Fitacciyar jaruma Hadiza Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Hadiza Kabara, ta bayyana cewa har yanzu bata yi ban kwana da harkar fim ba. Jarumar ta bayyana haka ne a lokacin zantawa da mujallar fim. A hira Hadiza ta ce, "Ba zan ce na yi ban kwana da harkar fim ba, saboda wannan harkar ita muka koya tun muna yara, da ita muka buɗe ido, saboda haka babu yadda za a ce za mu iya ban kwana da ita. Kawai dai abin da zan ce shine a yanzu an samu sauyi idan ka kwatanta da yadda ake gudanar da harka a shekarun baya. An samu maci mai nisa domin yanzu akwai ƙarancin aikin ba kamar yadda ake yi a baya ba. Dan yanzu sai kaga an daɗe ba a fita location ba, don haka yanzu harkar ta zama wata iri saboda yanayin kasuwa." Tsohuwar jarumar da ke zaune a garin Kano ta ƙara cewa kuma a yanzu wani sauyin da aka samu, kusan an daina yin fim na kasuwa sai fim mai dogon zango wanda za a kalle shi a manyan gidajen talabijin. Don haka abin da zan iya cewa a harkar yanzu ta zama sai addu'a. Wakilin ya tambaye ta cewa da yake yanzu tana yin aikin ne da yara waɗanda da yawa ma bata san su ba, ko yaya take ganin hakan a cikin su? Hadiza Kabara ta amsa da cewa, "Gaskiya ne abin da ka faɗa. Bakin fuska ne a wajena, amma duk da haka muna zaman lafiya da su, suna ganin girma na, don haka lafiya muke yin aiki da su cikin girmamawa, kuma za ga ina fitowa a yayarsu, wasu ma uwarsu nake fitowa, don haka babu abin da yake haɗa mu da su sai alheri." Dangane da yadda a can baya ta saba fitowa a fim a matsayin budurwa, ko yaya take ji a yanzu da take fitowa a matsayin uwa ko yaya, sai ta ce, "Ai lokaci ne, kuma Allah shi yake da zamani, don haka ba zai yiwu ba a ce a yanzu zan fito a matsayin budurwa ba saboda zamani ya sauya, don haka a yanzu dole ne na fito a matsayin uwa ko yaya ko matar ruwa da sauransu." Da yake yan kwanakin da aka fara ganin ta a fim ɗin Gidan Badamasi, mai fim ta tambaye ta ko shine shirin ta farko da ta yi a bayan ta dawo harkar, sai ta ce, "Gaskiya na yi wasu da dama, daga baya ne na yi Gidan Badamasi, wanda shine duniya ta fara saina da shi a wannan lokacin, kafin kuma daga baya na shiga cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24 wanda nake taka rawar ɗin Lantana mai adashi, kuma har Allah ya sa yanzu na saba da yadda ake gudanar da harkar ma. Da haka duk yanzu mun zama ɗaya da sauran jaruman da ake yin aikin Daɗin Kowa da su." Hadiza Kabara ta yi godiya ga Allah da ya sa duk da tsawon lokacin da ta ɗauka ba ta yi fim ba, amma tana dawowa sai ta ga masu kallo ba su manta da fuskar ta ba, yanzu ma tana ƙara samun ɗaukaka. Don haka ina yin alfahari da wannan damar da na samu a wannan lokacin da na ga jama'a sun karɓe ni, suna so wana kamar yadda suke yi a min a baya. Domin ka zai da shirin a koda shi, ka zana subscribe kana kuma kula da gara domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta kuci.